Suna nan. Allah sarki, mu mun ci zabe, dole mu taimaka mu mutane. An sha zama basir ke sanyi. Allah sarki. A duk ka rike wannan zai taimake ka, ka sha zama saboda magani 5, medicine 5 na energy. Banza, katon wofi. Ko uban waye ce ka fito neman takarar ma ohu, ka san ba ci za ka yi ba. Katon banza.
Oh, na me dey insult?
Nan ƙasar Hausa ne. Ƙasar Hausa sai 'yan Hausa, sannan kuma ga Yarbawa muna tare. Wallahi. Ka damu.
Na me dey insult like this? You no know say I dey hear Hausa small small?
Congratulations.
You think say I no dey hear Hausa?
Ashe Ashe kana ji ma?
I dey hear am small small.
Ashe kana ji, mutumin banza. Nan ƙasar Hausa ne, kuma daga Hausa sai Yarbawa. Mu mun ci zaɓe, ka je ka ƙari da baƙin cikinka. Mu mun riga mun gama da kai. Can ka koma gefe ka sha maganin ka ya taimaka ma.
I don't want. Ga maganin ka. Ka rike. Ba na so.
Ba zan karɓa Ba na mai da hannun kyauta baya.
Lafiya na kalau. Rike.
Kai, jajaye, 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 su Kwankwaso, su Kwankwaso masu jajaye. Ka ce kai ma ka iya baɗimi. Kai, ai ka rinka share hawayen. Bacin ranka ba shi bane. Ka rinka share hawayen. Jajaye. Ku kuka fito takarar nan. Kun san ba ci za ku yi ba. An haɗa kai. Sai ku yi ƙoƙari ku yi mubayi'a. Kun ɓata dubun mutane ƙuri'ansu. Ku ba ku ci ba, ku ba ku ba da ƙuri'an abin nan ba. Amma ka yi haƙuri, zan taimaka ma. Ka san an sha zama wajen sauraron labarai. A ji sakamako. Ni ina da maganin da zan baka ya taimaka ma, don na ji temperature ka yayi high, ka yi haƙuri. Sorry. Kwankwaso, ni ita ce komai, mu mun sa Allah, mun sa addu'a, ba ma kuri, ba ma cika baki.
Na ƙasar Yarbawa ne.
Bari in baka ja.
Ƙasar Yarbawa ne nan.
Kai ma ga ja ka Wannan zai taimaka ma.
Ƙasar Yarbawa ne nan. Ƙasar Hausa ne.
Yanda na taimaka Peter Obi, haka zan taimaka ma.
Ƙasar Hausa sai da Hausa. Ƙasar Hausa sai da Hausa, na ƙasar Yarbawa ne.
To baka ji abin da na ce ma ba?
Na ƙasar Yarbawa ne.
Zallan Zallan abun kunya.
Na ƙasar Hausa. Ƙasar Hausa ce nan.
To kai da ƙasan ka ma ya ƙare. Kai da ƙasan ka.
Ƙasar Hausa
To, ko da nan ba ƙasa na bane, amma ai musulmi ne. Kuma mun haɗu da musulmai 'yan ƙasan Hausa naka. Ƙaton banza, ƙaton wofi, a ƙasan ka ma baka kawo ko ina ba sai Kano. Kano kaɗai ka kawo a ban banza.
Kai da ƙasar ta kawo
Ni na taimaka ma. Wannan ashe duka a banza. Ka duba ka ga, ka rasa inda za ka kawo, ka rasa ko ina ba ka kawo ba sai garin iya garin ka, ka iya kuri, ka iya kwakwazo na banza da na wofi.
Amma ni na kawo garin nawa ai.
To mu ina da bamu kawo ba? Ba inda bamu kawo ba.
Ah.
Yanzu wannan zai taimaka ma, na basir ne. Haka na taimaka wa Peter Obi.
Na taimaka ina Na taimaka ina buƙata.
Ni da ku babu babu faɗa, babu Zumunci ma yanzu aka fara.
Kayan. Kayan.
Gari yayi zafi kenan. Da Allah ka riƙe mana. Ka yi haƙuri, ni ba na son ka je ko ina, ni da kai amana ne. Wallahi yanda muka ci zaɓen nan dole muna tare. Yanda muke zumunci kafin siyasa ta haɗa mu. To dan ni da ya rage mu, amma ai Hausan mu iri
Zan koma Adamawa.
Kada ka damu.
Koma Adamawa na koma.
Ni da ku akwai amana. Saboda Mun raba hanya.
Gaskiya mun raba hanya.
Za ka yi gaba da musulmi kenan?
Mun raba hanya.
Dan Allah ka, ni ba na so ka bar garin nan.
Hanya ne.
Magana ta gaskiya, ka yi haƙuri.
Mun raba hanya ne kayan. Ba ruwana ni.
Saboda
Ni yanzu ƙasa ta ma zan koma.
Kana wani matsa za ka tafi me a ciki?
Ƙauyen mu zan
Mu da muka ci zaɓe, muka ci takara.
To ƙauyen mu zan koma.
Mu dole mu yi murna, kuma dole mu ba da gudunmuwa akan waɗanda suke ƙoƙarin su gudu su bar gari. Ba san inda za su faɗa ba.
Kun juya mana baya.
Mun juya muku baya a yaya?
Shekara nawa yana fitowa neman zaɓe ban samu.
Ɗan uwanmu muka zaɓa.
Shekara nawa yana fito neman zaɓe ban samu.
Ba ku eh.
Ai ya kamata ni ne za a ba zaɓe.
Kada ka damu.
Kuma kun san ni ne na ci zaɓe.
Ku kuka ɓata siyasa.
Kun san ni ne na ci zaɓe.
Ku kuka ɓata siyasa. Wani ɗan siyasa ne kaji ya fito ya ce a addu'a ta gaba ta gaba? Shi ne kawai ya sa jama'a suka tsani wannan tafiyar nan.
Ai kun san kuskure ne ai.
To shi kuskure babu yanda za a gyara shi. Tun nesa da ƙofa sai ka gyara, amma baka gyara ba. Mu addu'a muna nan muna yi. Allah ya sa ku gyara. Allah ya sa ko a dan gaba idan ka fito ya zama na cewa ka zama uban gida nagari mai goya yara.
Ƙara neman komai ni.
Farko zan baka shawara. Kar ka ƙara fitowa takara akan abin da ka san ba za ka ci ba. Saboda yanzu jama'a sun gane, sun waye. Haƙuri ake da dukkanin abubuwan da ya faru.
Kana nufin yanzu PDP ta yi mutu ke?
A ɓangaren shugaban ƙasar PDP ta mutu.
Ta mutu.
Maganar president ba PDP.
Sannan kuma bugu da ƙari, kai idan zaka zama uban gida zaka iya ɗago ta. Saboda Allah ya baka abin gani. Ba to Allah sarki.
Kun nuna mana mutunci.
Allah sarki su Al-Mustafa. An ji kunya. An ji kunya, za a koma ƙauye ga kalkashi ga kuka, Allah sa a iya ci. Wallahi ko da yake yanzu ana yin shaɓa da mai. Ni dai yanzu dai abin da nake so dai, idan aka je ƙauye a dage a zauna da jama'a lafiya, saboda ku duba ku ga yadda al'amarin ne ya kasance. Ko da a nan gaba idan kuka fito kuka tsaya ma wani, ba lallai ne wallahi su zaɓe shi ba. Saboda rashin haƙurin ku da kuma cin mutuncin ƴan uwa da abokan arziki wanda suka yarda da ku kuka watsar da su. Amma dai ina da wani magani, bari in ɗauko in ba ku, ku je ku ɗan ƙoƙarin gwadawa, za a iya taimaka muku. Shi ne.
An ce ma ba mu da lafiya ne.
To ga ta nan ta nuna idanuwan ku kwana 7 ba ku bacci ba.
An ce ma ba mu da lafiya ne.
Wannan za a ba ku. Yawwa, ga wannan, idan ka sha sai ka bashi ya sha, sai mu gane. Ka ji matsalan ka, girman kai yake damun ka. Atiku, girman kai yake damun ka, ka kiyaye da wannan abun. In wannan riƙe nan. Mustapha, na san in ka bashi zai karɓa. In ka bashi zai karɓa, ku je. Na ba ku wannan, Allah saka da alheri. Allah ya tsare. Allah ya